Isra'ila ta fara kai sabbin hare-hare zuwa zirin Gaza babu ƙaƙƙautawa. Ghana ta kama dubban baƙi da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Tsohon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon ya fice daga jam'iyyarsa gabanin zaɓen ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta fara kai wasu sabbin hare-hare a zirin Gaza. Kana tana tattara dakarunta da nufin cimma nasarar ƙwace wasu yankunan zirin. Rundunar ta kuma ce wato tana son ta cimma burinta na yaƙi, ciki kuwa har da ƙwato Isra'ilawa da ƙungiyar Hamas ke ci gaba da tsare da su a Gaza. Wato a farkon wannan makon ne dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kai hare-hare da ƙarfin gaske. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na ci gaba da Allah wadai da ayyukan Isra'ilar da ma wato matsayarta na hana shigar da agaji zuwa zirin. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya soki matakin Isra'ila, yana mai cewa hakan wani yunƙuri ne na shafe mutane daga doron ƙasa. Rahotanni daga birnin Berlin, fadar gwamnatin Jamus, sun yi nuni da cewa masu zanga-zanga da ma jami'an 'yan sanda da dama ne suka ji raunuka sakamakon arangamar da aka samu yayin wata zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. A cewar jami'an 'yan sanda, an kama mutum 50 daga cikin mutane kimanin 1,100 da suka gudanar da zanga-zangan a yankin Kreuzberg da ke Berlin. Masu boran dai sun fito ne domin nuna cewa suna sane da irin abubuwan da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Alƙalma sun yi nuni da cewa akalla Falasɗinawa 700,000 ne suka rasa matsugunansu a cikin shekaru kafin da ma bayan fara rikicin yankin. Akalla mutane takwas ne suka riga mu gidan gaskiya yayin da wasu biyar suka jikkata a wani hari da Rasha ta kai kan wata motar bas a yankin Sumi, a cewar rundunar sojin yankin da ke arewa maso gabashin Ukraine. Shugaban yankin wato ko kuma shugaban sojin yankin Ihor Klyuchenko ya ce tuni aka tura da jami'an kiwon lafiya da ma na agaji domin kai ɗaukin gaggawa a inda lamarin ya faru. Harin na safiyar wannan Asabar ɗin na zuwa ne sa'o'i bayan da wakilan Rasha da Ukraine suka yi zama a karon farko cikin shekaru 3 da nufin kawo ƙarshen yaƙin. Labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin kula da shige da fice na Ghana sun sanar da cewa baƙi waɗanda wato sun sanar da kama baƙi waɗanda ba su da cikakkun takardun shaidar zama a ƙasar fiye da mutum 2,000 a babban birnin ƙasar Accra. Jami'an sun ce an ɗauki wannan mataki ne domin kawo ƙarshen ayyukan bara gurbi a cikin jama'a da ma hana barace-barace akan hanyoyi. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasar ta ce a samaman da ta kai kawo yanzu wato mutum 2,241 ke hannunta, ciki har da yara fiye da 1,300. Ministan harkokin cikin gida na Ghana wato Muntaka ya ce barace-baracen na haifar da barazana akan tsaron ƙasar da ma rage wato ko kuma rage mata kima idan duniya. Yana mai cewa wato yawancin waɗanda aka kama sun shiga Ghana ne ta barauniyar hanya ba tare da bin dokokin shiga ƙasar ba a hukumance. Da dama daga cikin waɗanda aka kama dai sun fito ne daga ƙasashen Burkina Faso da Togo da ma Najeriya. Tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya fice daga jam'iyyarsu wato jam'iyyarsa ta masu ra'ayin 'yan mazan jiya a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓe sakamakon tsige shi da aka yi bayan da ya yi yunkurin kafa dokar soji a watan Disambar bara. Jam'iyyarsa ta PPP na fuskantar matsin lamba kan ta kori shugaba Yoon kafin zaɓen na ranar 3 ga watan Yunin wannan shekarar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Yoon da ke fuskantar tuhuma kan manyan laifuka ya ce a yau ya fice daga jam'iyyarsa ta People Power Party tare da buƙatar masu zaɓe da su nuna goyon bayansu ga tsohon ministan ƙwadago Kim Moon-soo, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PPP. Tsohon shugaban na Koriya ta Kudu ya kuma ce zaɓen na watan gobe zai kasance wata dama ta hana mulkin kama karya da ma kare demokuraɗiyya mai sassaucin ra'ayi da kuma tabbatar da doka da oda a ƙasar ta Koriya ta Kudu. To labaran kenan a halin yanzu, yanzu mu je ga shirinmu na sharhunan bayan labarai, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW Sharhunan bayan labarai.
To ma sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin sharhunan bayan labaran za a ji cewa Najeriya ta fara fitar da wani sabon nau'in ɗanyen mai da ake kira Obudu zuwa ƙasar Jamus, lamarin da ƙwararru ke bayyanawa a matsayin babban ci gaba. Har wa yau za a ji tanade-tanaden da ke ƙarƙashin shirin Najeriya na harba tauraron ɗan adam guda huɗu sararin samaniya domin tunkarar matsalar tsaro da kuma bunƙasa harkokin noma. A jamhuriyar Nijar kwa, hukumomin birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar ne suka kaddamar da wani shiri da nufin inganta rayuwar al'umma, musamman ma mata da 'yan mata. Sannan a Chadi za a ji sabuwar dambarwar siyasar da ta kaure bayan da jami'an tsaro suka cafke jagoran adawa kuma tsohon firaministan ƙasar Succès Masra. Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwa duk na nan tafa a cikin shirin sharhunan bayan labaran, wanda ni Muhammad Tijani Hassan zan kawo muku tare da taimakon 'yan uwa abokan aiki.
DW.
Toma Dalla, za mu ɗauko shirin ne daga Najeriya, inda hukumar kula da ayyukan lalubo ɗanyen mai da kuma fidda shi ta Najeriya ta sanar da fara hada-hadar wani samfarin ɗanyen mai da aka gano a baya-bayan nan mai suna Obodo, inda kuma a karan farko aka fara safararsa zuwa ƙasar Jamus. Ƙwararru a harkokin mai da iskar gas dai sun bayyana wannan gaba da Najeriya ta cimma a matsayin wata gagarumar nasara. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Samfurin man dai da aka bayyana shi a matsayin na musamman mai babbar daraja da kuma ake kira Obodo Crude, an gano shi ne a shiyar Wari ta kudu a jihar Delta da ke yankin mai arzikin mai a Najeriya. Tuni dai lodin na man Obodo Crude cikin wani katafaren jirgin ruwa ya nufi tashar jiragen ruwa da ke Wilhelmshaven a tarayyar Jamus, kamar yadda bayanai suka nunar. Kamfanin man Oando, wanda na gida ne da Wale Tinubu ke yi wa jagoranci, shine ya ja ragamar wannan zarafi da haɗin gwiwar kamfanin man NNPC na ƙasa har aka cimma nasarar hakan, wadda kuma aka nunar alama ce ta haɓakar harkokin mai da makamashin gas a ƙasar. Alhaji Yawo Babura ƙwararre ne a harkokin mai da gas a ƙasar.
A matsayinmu ne na da yadda muke fito da gangar mai da har ya kai 2,200,000 ya canza. Da can ana cewa mu ne na shida ko mene na mai, amma yanzu ina abubuwa wasu sun zo sun yi overtaking ɗinmu. Kuma amma mutuna har yanzu wanda yake a ƙarƙashin ƙasa ɗin ana zancen wajen 40 billion barrels. Saboda kaga har yanzu matsayin mu yana nan. Banda wannan kuma mai iri-iri ne. Akwai wani man ya fi bayar da fetur. Akwai wani man ya fi bayar da irin sauran heavy oils na kamar su diesel, su kana su abin nan. Akwai kuma wani man ya fi fitar da kwalta ma. So wannan da kaji an ce an samu wannan din abin za ga farashin su ma ai daban ne.
Ɗanyen man da na Obodo Crude yanzu ya fi sahun samfuran ɗanyen mai da ƙasar ke tunƙaho da su tun ba yanzu ba, kamar su Forcados da Escravos da Bonga, waɗanda kuma suke da tasirin gaske a kasuwannin ɗanyen mai na duniya, musamman ma na ƙasashen Turai. Najeriya dai da Jamus sun shirya haɗa hannu kan hada-hadar ta makamashi har ta sama da dala miliyan 500, inda wasu harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen biyu suka kai na dala biliyan 3 a shekarar 2023 kawai. Yankin Niger Delta dai shine yanki mai ɗimbin arzikin ɗanyen mai da makamashin gas a Najeriya, kuma nan ne kamfanonin mai ke ayyukansu na haƙo waɗannan albarkatu. Sai dai kuma al'ummomin yankin suna ci gaba da cewar ana ci gaba da maishe su gugar yasa. Dr. Kakire Uwangid Bamu ɗan jihar Bayelsa ne a yankin.
If you come to where I am,
Ya ce in ka zo ƙauyenmu, gas ɗin da kamfanonin mai ke ƙonawa da kuma ke fidda baƙin haƙi a aikin da suke na fidda ɗanyen mai da tsiyayarsa a kullum ta Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. In har muhalli ya ɓaci, to babu rayuwa.
No human being can survive.
Chief Nange James basarake ne a ɗaya daga garuruwan al'ummomin yankin da ake ayyukan na mai.
Even at the state level, sometimes the
Ya ce ba a tuntuɓar jihohinmu na yankin Niger Delta, balle ma al'ummarmu, kan wata harka ta mai da gwamnatin tarayya ke ta faman yi, sakamakon dokoki da ba sa ba mu dama a matsayinmu na al'umma, da sautari ayyukan na mai ke wakana a bayan gidajenmu.
in your backyard.
Najeriya dai ita aka nunar ƙasa ta shidda, wani lokacin kuma a ce ta takwas a arzikin ɗanyen mai a tsakankanin ƙasashe masu arzikin na mai a duniya. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har wa yau dai muna Najeriyar. Bayan share tsawon lokaci tana kurar baya a harkokin kimiyyar ƙarshen zamani, tarayyar Najeriya na shirin harba tauraron ɗan adam ɗaiɗai har guda huɗu sararin samaniya domin tunkarar matsalar tsaro da ke daɗa dagulewa da kuma ƙara bunƙasa harkokin noma a faɗin ƙasar. Sai dai ana dasa ayar tambaya kan wannan shiri.
Domin tauraron ɗan adam na ƙarshe da Najeriya ta harba ya ɓace a cikin sararin samaniyan ƙasar shekaru kusan 20 da suka gabata. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Duk da cewa dai an ɗauki lokaci ana ta hasashen komawa zuwa ga fasahar a cikin neman inganta batun tsaro da ma neman ci da kai da ke zan babban ƙwazo. Abuja dai ta tsaya cikin karatun baki kafin sabon shirin da masu mulkin ke fata na iya kaiwa zuwa inganta batun tsaron da ma harkokin noma da muhalli. Muhammad Idris yana zama ministan labarai kuma kakaki na gwamnatin ƙasar.
Sha'anin tsaro da kuma sha'anin dabarun noma yanzu ya wuce yadda ake yi da ƙarfin tuwo yanzu. Dole sai an sa na'ura, sai an sa kimiyya, sai an sa fasaha a cikin al'amarin. Shi yasa ita gwamnatin tarayya ta ɗauko wannan shiri na tabbatar da an samu wannan inganci akan harkokin noma da kuma harkan tsaro. Yadda harkan tsaro ya addabi sassa, misali sassan arewacin Najeriya, da kuma yadda kuma noma yake ya zama wani abu wanda yake dole idan ana son a ci gaba dole sai mun ciyar da kanmu, kamar yadda shi burin shugaba Bola Ahmed Tinubu yake. To shi yasa aka fito da wannan tsare-tsare na samun wannan taron dan adam da za a halba don ya taimaka wajen gano idan innan wannan miyagun mutane suke, da kuma yadda za a yi a bunƙasa harkar noma a Najeriya baki ɗaya domin a samu ƙarin ci gaba.
A shekara ta 2003 ne dai Najeriya ta kashe naira miliyan 85,000 wajen harba wasu taurarin ɗan adam guda biyar zuwa sararin samaniya Allahu. To sai dai kuma a shekara ta 2008 wani tauraro na ƙasar ya yi ɓatan dabo da tada hankali bayan ɓal dala Amurka miliyan kusan 30 domin harba shi. Ya zuwa yanzu dai kowane tauraro na kai tsakanin dala Amurka miliyan 10 zuwa miliyan 400. Amma kuma dama ta cimma dama ga rayuwa da makomar al'umma. Abba Aliyu Kasim da na bincike bisa tauraron ɗan adam can a ƙasar Sin.
A baya-bayan nan ma ƙananan ƙasashe kamar irin su Botswana sun fara ɗaukar harama wajen ganin sun yi amfani da wannan fasaha. Kaga Najeriya za ta iya indai an sami wato jajircewa na shugabanni. Saboda shi ita idan ka duba ma harkar kimiyyar gaba ɗaya kusan a harkar soja aka santa. Daga baya ne a shekarun 1970 aka koma yin amfani da harkar wajen ayyuka na farar hula. Saboda haka zai tasiri. Hatta ƙasashe manya da suke jin kansu a wajen ƙarfin soja da wannan kimiyya suke amfani. Ba zan iya mantawa ba, ina ga bayanai da aka bayar na kashe Osama bin Laden ma an yi amfani da waɗannan bayanai ne irin na waɗanda ake ɗaukar hotuna daga sama.
Ya zuwa yanzu dai Najeriya na taurari kusan guda biyar da mafi yawan su ke mai da hankali wajen batu na bincike bisa ilimi da fasahar sadarwa. Adadin kuma da ya gaza na ƙasar Masar da ke taurari guda 14 da Indiya mai taurari 127. Ƙasar Afirka ta Kudu ma na taurari ɗaya har 13 a duniyar Allahu. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai batun dambarwar siyasar ƙasar Chadi. Jami'an tsaron Chadin sun yi dirar mikiya a gidan jagoran adawa kuma tsohon firaministan ƙasar Succès Masra tare da yin awon gaba da shi. Kuma har kawo wannan lokaci babu amo babu labarin makasudin kama ɗan siyasar, lamarin da ya sanya magoya bayansa shiga damuwa tare da gunagunin cewa an toye masa haƙƙinsa. Wakilinmu na birnin Injamena, Abdulrazak Garba Babani, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Mukarrabansa da suke tare da shi sun ce waɗannan jami'an tsaron da zo da wani izini ba na takarda a rubuce da za su iya nuna da kuma dalilin da ya sa suka zo kama shi, kuma ba su bayyana masa irin laifin da ake zarginsa da shi ba. Har zuwa wannan lokaci dai babu wani bayani takamaimai na hujjojin kama shi da ya fito daga gwamnati. Sai dai wani bayani da ya fito daga wato ofishin lauyan gwamnati na cewa ana zargin shi Succès Masra da hannu dumu-dumu a wani rikici da ya auku a ranar 14 ga wannan wata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wato rayukan al'ummar ƙasar har mutum 48 a garin Madakawo, mai tazarar kilomita 18 daga garin Bainamar cikin lardin Logone Occidental, wato a kudancin ƙasar ta Chadi. Bayanin ya ce za a gurfanar da shi Succès Masra a gaban kuliya bisa laifin da ake zarginsa da shi na tada zaune tsaye da ya haddasar da mutuwar 'yan al'ummar ƙasar har mutum 48. Shi dai Succès Masra, shugaban jam'iyyar Transformateur, babban dan adawa ne da gwamnatin ƙasar ta Chadi ƙarƙashin jagorancin wato shugabanta Muhammad Idris Debi Itno. Hassan Muhammad Kadir, wani manazarcin harkokin siyasa a Chadi, ya ƙara bayyana al'amarin kamar haka.
Babban ɗan adawa ne kuma ya suna a Chadi, kuma a baya sun sasanta da gwamnati, an ba shi matsayin wato prime minister, amma kuma ba a daɗe ba an ya Rasa wannan matsayin kuma ya ci gaba da caccakan gwamnati da sukan wani manufofin gwamnati. To a gaskiya ina ga akwai alaka da yake shi koyaushe har yanzu yana ta kushe gwamnati, kuma wato ba sa shiri da gwamnati. To ba za a rasa danganta shi da abubuwan da yake faɗa da a dai harkokinsa na yau da kullum ba.
Kamar me yake kira?
A gaskiya yana kira ne to a yi sauyi, a yi tsarin mulki, a yi sojoji ɗaya na ƙasa, da amma abin nashi ya kai kamar matsayin kushe gwamnati ne sosai gaskiya.
Kuma ana danganta wannan kamun nasa da wani rikici da ya faru a kudu wanda ya sanadiyar mutuwar mutum 40.
Eh to, kasan shi dama da hukumi ne, kuma zai zama abin da ya faru daga inda nahiyar da ya zo ne. Kuma gaskiya ya a wannan nahiyar kuma ya samu karɓa sosai a wannan nahiyar. To kila abin da ya faru zai yiwu gwamnati ta tuhumce shi da ce yana da hannu abin da ya faru. Amma tun da daga wannan nahiyar yake, kuma gaskiya mutanensa tun da aka yi zaɓe bai samu mulki ba, gaskiya ba su ji daɗi ba. To zai yiwu alaka da kamun shi gaskiya.
Hukumar zartarwar jam'iyyar ta Transmater na shugabanta wato Succès Masra ta fitar da sanarwa da take bayyana takaicinta na cewa ba a sanar da wani bayani a hukumance ba har zuwa wannan lokaci game da shi kama shugaban nasu. Saboda haka wannan aiki ne na zalunci da babu tsarin shari'a, ballantana kuma kare haƙƙin bil'adama na farar hula ko kuma siyasa. Ta yi kira ga magoya bayan nata da su kwantar da hankalinsu tare da kame kansu. Abdulrazak Garba Babani, DW Hausa, daga Injamena, ƙasar Chadi.
To kada dai a sha'afa, ana tare ne da shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan DW. Idan muka nufi jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyoyin kwadago na ƙasar ne suka aike wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wata wasiƙa ta neman ganawa da shi a matsayinsa na jagororin ma'aikatan kwadago. Ƙungiyoyin dai sun zayyana koke-kokensu da dama a cikin wasiƙar, ciki kwa har da batun ƙin saka membobinsu a majalisar shawara ta ƙasa, lamarin da wasu ke kallo a matsayin son kai maimakon ci gaba da kokowa don kare maradin ma'aikata. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Sannan hankali dai lamura na ƙara tsauri tsakanin ma'aikatan kwadago da hukumomi a ƙasar ta Nijar, inda bayan yajin aiki na gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta, sai gashi gamayyar ƙungiyoyin kwadagon sun aike da wata wasiƙa inda bayan tunatar da koken ma'aikata da suke buƙatar gwamnati ta magance, ma'aikatan kwadagon na Nijar sun kuma taɓo batun zaɓen mambobin majalisar shawara da aka yi a ƙasar ta Nijar, inda suka ce sam ba a kasa da su ba. Mansur Adamu shine mai kula da tsare-tsare a babbar ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta CDTN.
Za mu tattauna da shi mu ji menene yasa za a kafa ɗakin shawara na tahiyar da ƙasa a mance da ma'aikata. Alhali duk abin da za a tsarawa, duk abin da za a yi, ma'aikatan nan su ne za su tahiyar da shi. An yi Conseil consultatif de la refondation amma ba a sa ƙungiyoyin ma'aikata ba. Muna son mu fahimta dan menene abba a sa su ba, kamar za su zama 'yan amshin shata, duk abin da wani zai tsayawa ya lissaho ya yi su za su aikata, koko a'a su ma ana son a ji nasu ra'ayi.
Sai dai tuni wasu ke kallon wannan buƙata ta ƙungiyar ma'aikatan kwadagon na Nijar kan shigar su cikin majalisar shawarar ƙasar ta Nijar a matsayin kwaɗayi ko son kai, inda ake ganin kokowarsu ita ce ta kwato hakkokin ma'aikata, ba wai kokowar neman wani matsayi na siyasa ba. Usaini Alhaji Bubakar mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Sinerji.
Duk abin da ake yi dan ƙasa bai kamata mutum ya ce a shi ba a sa shi ba. Mu miliyan 20 ne, kuma ai ƙungiyoyi suna da yawa a Nijar, ba na kwadago kaɗai ba ne. Kuma ai su ma'aikatan da wanda duk an kasa cikin mambobi, ai da yawa yawancin su duk ma'aikata ne, mambobi ne kuma na wannan ƙungiyoyi na kwadago. Ko kenan kamar dai angulu ne da kan zabuwa, kowa na neman kan shi ne, ba ƙasa ba ne su suke so su ma. Tunda in mutum mai so ya ma ƙasa aiki bai cewa ba a sa shi ba, tunda har yanzu tahiya ba ta ma fara da kyau ba a gani menene suka kawo gudunmawa su wa'annan mambobi, bale hawa an su ce wai su sun gani wannan zaɓe da an kai ba a yi abun ƙwarai ba tunda ba a sa su ba.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Gama ce Muhammadu, shugaban ƙungiyar Itan ta gamayyar ƙungiyoyin direbobi masu kula da fannin suhuri, ya ce ko kaɗan ba wai suna wannan kokowa ce don neman wuri ba, illa jan hankalin gwamnati kan rikon sakainar kashi da take wa ƙungiyoyin kwadago a ƙasar ta Nijar.
Ba muna neman wuri ne don saboda wai wa'ansu abubuwa ko wani avantage namu, a'a.
Dole ne ya kamata mu da muke magana da sunan ma'aikata da ma'aikata suka ba mu nauyin kare musu hakkin su duk inda yake. Bai kamata ba a ce su ma'aikata an ware su ba, an je an ba wa an su can an sa su wanda ba musamman abin da za su je su yi magana da za su je su cikin wannan mace. Dan shi ne muka rubuta takarda muka aika ma shugaban kasa, amma yau sati guda bai kiraye mu ba, bai sa aka kiraye mu ba. Shine muka ce za mu hito mu gaya ma 'yan ƙasa, mu gaya ma kuma ma'aikata cewa da gaskiya abun ƙwarai ba tare da su ake ba.
Bayan ma dai ga wannan batu na neman saka 'yan kwadagon a majalisar shawara ta ƙasa, cikin wannan wasiƙa da suka aike wa shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani, jagororin ma'aikatan sun jero ɗigo-ɗigo na matsaloli da tun yau da 'yan shekaru suke nema gwamnati ta magance su, amma kuma abin ya ci tura. Ta haka ne ma dai suke son zama na keke da keke tare da shugaba Tchiani domin sanin gaskiyar lamarin ta yadda su ma za su ba da cikakkar amsa ga magoya bayansu. Sai dai abin jira a gani shine ko shugaban na Nijar Abdulrahman Tchiani zai karɓi wannan kira ko kuma a'a. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To har wa yau a jamhuriyar Nijar ɗin, ma'aikatar magajin garin birnin Yamai fadar gwamnati ta ƙaddamar a bisa tallafin hukumar kula da kare haƙƙin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato ONIFAM da wani shiri na neman inganta rayuwar al'ummar birnin, musamman ma mata da 'yan mata. Makasudin shirin, wanda ke da burin samar da wuraren shaƙatawa ga matasa da kuma sauran ababen more rayuwa, shine yaƙi da cin zarafi da ƙuntatawa da sauran matsaloli na mu'amala da zamantakewa da mata da 'yan mata ke fuskanta a wuraren taruwar jama'a da kuma na shaƙatawa a cikin babban birnin. Wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labari.
Ma'aikatar magajin garin birnin na Yamai ta kaddamar da wannan shiri ne na Niamey Ville Sûre, wato Yamai birni mai aminci, bayan wani bincike da ta gudanar da ya nunar da cewa mata da 'yan mata ba sa da cikakken 'yancin walwala a cikin birnin, inda suke fuskantar cin zarafi, ƙwace da kuma fyaɗe a wuraren tarukan jama'a da ma na shaƙatawa a cikin birnin. A ƙarƙashin wannan shiri na inganta rayuwar mata da 'yan mata, ma'aikatar magajin garin ta ƙudiri aniyar gina sabbin wuraren shaƙatawa ga matasan da kuma ɗaukar matakan bayar da kariya ga mata da 'yan mata a waɗannan wurare. Kamar dai yadda magajin garin birnin na Yamai, Kanal Abubakar Sumana Garanke, ya yi ƙarin bayani.
Les femmes elles doivent avoir le même droit, elles doivent pouvoir circuler librement comme tout le monde et faire leur activité comme tout le monde.
Ya ce mata na da 'yanci ɗaya da kowa, suna da 'yancin kai komo a cikin jama'a ba tare da fuskantar wata tsangwama ba, kuma baiwa mace kariya tamkar baiwa al'umma kariya ne.
Parce que quand la jeune fille ou la femme est sécurisée, sécurisée, ça veut dire il s'agit de dire de ne pas sortir et que nous, dans les conditions telles de sortir à tout temps, à toute heure, à tout moment, pour pouvoir vaquer à nos besoins, les femmes et les filles qui offrent à tous les usagers de ces espaces les mêmes effectivement entreprendre dans les espaces sûrs et sécurisés sans pour autant ouvrir les FDS.
Wannan shiri namu na son ɗaukar matakan da za su baiwa mata da 'yan mata damar iya fita a koyaushe a kuma ko'ina domin gudanar da harkokinsa na yau da kullum ko kuma gudanar da ayyukansu kamar yadda mazaje ke yi. Kuma duk wuraren shaƙatawa da aka tanada, mata da 'yan mata suna da 'yancin halartar su, amma kuma mun san aikin za a gudanar da shi ne haɗin gwiwa da jami'an tsaro.
C'est une activité qui se fait de manière inclusive avec les forces de défense et de sécurité.
Tuni dai mata da 'yan mata a birnin na Yamai suka fara nuna farin cikin su da wannan shiri wanda ma'aikatar magajin garin ta birnin Yamai ta fito da shi da niyyar ba su kariya. Malama Nafisa Halidu wata 'yar fafutuka ce a birnin na Yamai.
Wallahi mun ji daɗi sosai da ngajin birnin Yamai ya tuno da wanga matsalar da ke damun mata, ya kawo mata solution. Tunda abu ne kamar yadda kowa ya sani, Nyame babu ranar da ba a ce ba mutum na tsaye na jiran taksi ɗin shi zai taya wajen aiki, kawai wani masu moto su zo su warce saka ɗin ko kuma portable bisa kan hanya. Matsalar wata ran in ta ki sakin saka ɗin su ja ta bisa kan gudura, Allah kaɗai san jimo da za ta yi bisa kan gudura ɗin.
Shirin na Niamey Ville Sûre ya kuma tanadi samar da sabon tsarin jigilar jama'a a tsakanin unguwanni a cikin birnin wanda zai kare haƙƙin mata. To koyaya matasa maza waɗanda akasari su ne ake zargi da ƙuntatawa 'yan matan da mata suka karɓi wannan shiri? Musa.